Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Sandar makauniya ba ta kora saniya.
Menene?
Kabari, wata mace ya fito a kabari. Kabari ya fito, fatalwa ne.
A cikin makabarta, kabari.
Kai ka gan shi?
Na gan shi da idona.
Mutum ne ko aljan?
Ina ji fatalwa ne.
Wannan ikon Allah da yawa shike malam. Ka duba ka ga wai wannan shine mutum haka? Ka gan si fa har da siki. Kai, ni ban yadda saiwa wannan mutum ne haka ba, wataƙila yana da ya haɗa jinsi da aljan.
Kai. To, ani da budda na sani ko. Duk yadda ike wannan na handai, duk yadda aka, duk yadda ke mutum ne. Ko ya sunan shi, ko daga ina ya zo, wannan sanin gaibu hailillahi. Amma bunda na sani shi ne, lallai shi wannan mutum ne, habu da in ba mutum ba ne iri addu'a da na ko. A radu Allah da yanzu ya ɓashe baka gan shi.
Hande in boni.
To yanzu ya kenan za mu yi da si ba fa?
Ai mu shi gaba da kula da shi, muna ba shi taimako. Abu da duk mutumin da ka ba shi taimako, Allah shi ne zai saka maka. Ko ba haka ba? Ai mu shi gaba da riƙe shi har lokacin da zai gane ko shi waye, in akwai bayanin da zai mana, har ya mana bayani kuma. Ko ba haka ba ne?
Surbajo.
Giɗaɗo, lafiya? Na zo maka da wasa amma kwata-kwata babu farin ciki a fuskanka. Lafiya?
Tunani kawai nake yi mai cike da mamaki.
Tunani kuma?
Kabari.
Kabari ai gida ne na kowane ɗan adam bayan ya zama gawa.
To amma Sirbajo, kin taɓa jin labarin wata bil'adama da ya fito daga cikin kabari?
A'a.
To haka ta faru. Ba kuma a wani gurin ba, a gabana kuma a kan idanuwana. Don mace ne ya fito a cikin kabari da kuma shiki a tare da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya Giɗaɗo, mutum she kuwa?
To, mutum ce, tunda a yanzu haka yana shan gida tare da inna da bafana.
Tun da nake a cikin rayuwata ban taɓa ganin labari mai abin al'ajabi irin wannan.
Ko ni ma Sirbajo.
Inna lillahi.
Abin ta dame ni.
Allah sudda min asiri.
Sannu gogo.
Yawwa, har ka iso ko?
Na iso.
Ai dama na ce har in dama maka hurar kafin ka isa. Yawwa.
Amma kin san ko yunwa nake ji. Gogo?
Iya.
Wai shin me yasa mu Fulani ba mu da abin shan da ya wuce fura? Su ko Bare-bari sai su shi burabusko.
A'a, kai Giɗaɗo. Wato na lura da kai a kullum aka baka sabuwar fura sai ka samu ka zuba zance, kamar duk zancen da ya wuce shekaran da ya gabata ma sai ka ɗauko su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu malam. Handa dawowa.
Yawwa.
Hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu, sannu, sannu baiwar Allah, sannu kin ji? Allah shi baki lafiya, Allah shi baki lafiya. Malam, Allah ya baki lafiya. Subhanallah. Sannu. Sai Allah. Ka gan su halin da yake shiga.
Kamar yayi barci ma ko?
Ta samu barci, ta samu barci. Allah ya baki lafiya, kaji?
Zauna aka zauna wurin shi har don kai ya tashi ko?
Eh, ai sai in zauna. Sai in zauna.
Hannu.
Sai in zauna.
Hannu.
Hai, kin fito? Hannu ko? Hannu? Hanya jikin naka kike jin su? Hannu, Allah ya baki lafiya, kin ji? Allah ya baki lafiya. Malam, haka dawo?
Ya tashi ne ai.
Har yanzu nan fitowar su kenan.
Tashi. Hannu kaji. Hannu. Hannu kaji. Tashi. Na ina ta tambaya ka lokacin kana ƙunshi ko ba shi kake ko kuma kana shi rashin lafiya. Amma dai ban san ina ga baka ji abin da nake sha maka. Ina ta tambayan ka na ma ya sunanka kuma kai mutumin wanne gari ne, me yasa garin yaya ka tsinci kanka cikin da halin da kake ciki?
Ka gansi ko? Ka gani? Sannu, sannu, sannu.
Na yi laifi ko?
Tambayan da kaka yi musu shine abun da ya tasa mishi hankali, kaga yana tuna abun da ya faru da su can baya.
Ni ma na ga kamar yana ƙoƙarin yana so ya tuna wani abu a cikin rayuwar shi.
Ai bar su kawai ma.
Amma to ka riƙe shi ka kashi cikin ɗaki kuma.
Sannu.
Ka bashi ya bashi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Gidaɗo.
Sarbajo. Ya na ganki a nan ke kaɗai ba tare da aminiyar taki ba?
Jumare wai? Wai bare raka ni wurin ka ba. Wai sai na taya si da kani kuma na ji haushi na tafi abuna.
Sarbajo. Ku kan ba kwa rabo da faɗa kai da wannan aminin naki.
Gidaɗo. Wai ya labarin abun al'ajabin da ke faruwa a gidanku?
To, mu dai gaskiya har yanzu wannan bawan Allah ba mu san komai daga gare shi ba, domin har yanzu bai she komai ba. Mu dai kawai muna zaune da shi a cikin gidanmu, ba mu san komai daga gare shi ba, ko da kuwa sunan shi.
Oh, ne Sarbajo. Abun al'ajabi baya karewa a duniya a gurin mutane.
Kai dai bari, Allah dai shi kyauta.
Amin. Ni da inna duk mun matsu mu ji labarin wannan abun al'ajabi.
Mutum muguwa she Surbajo, domin ko da ba mu sani ba, mutum shi ya aikata wannan aiki na aika-aika.
Kin zama yar lele a gona, bani da tamkarki. Na riƙe ƙaunarki a raina, ja na muje lambun masoya.
Ka zama ɗan lele a gona, bani da tamkar ka. Na riƙe ƙaunar ka a raina, ja ni muje lambun masoya.
Ƙauna ce da saka nake miki kallon soyayya. Na fi da so makasanta tare da ke ba jayayya. A fadar soyayya nake fatan mi tarayya. Shimfiɗar ƙaunar kike min na zauna salon ya burge duka masoya.
Masoya
Ke ƙauna mukinki da shi kuma mun kulla. Kin zamto zara na zama wata a cikin birnin masoya.
Eh, soyayya ce ta zamo silar haɗuwar mu da mai sona. Gashi har mun zama ɗaya, mun ratsa jini na jikin juna. Muna ta rige-rige gun farantawa juna kana. Ka bani zamar ƙauna a baki ne kuma na sanya ma magarya.
Kin zama yar lele a gona, bani da tamkarki. Na riƙe ƙaunarki a raina, ja na muje lambun masoya.
Ka zama ɗan lele a gona, bani da tamkar ka. Na riƙe ƙaunar ka a raina, jani mu je lambun masoya.
Giɗaɗo, na daɗe ina fuskantar wasu daga cikin kyawawan halinki. Ke mutum shi mai yawan haƙuri, ga ki da son ibada, wato bautawa Allah. Ga ki da aƙidar nan ta koyi da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a kullum burina mu kasance tare, mu rayu tare, mu kuma mutu tare, mu shiga aljanna tare, ranar gobe ƙiyama mu tashi tare.
Zuciya wadatashiya ita ce zuciyar da ta gamsu hani'an da ni'imomin da Allah ya mata. Hakika Sirbajo, zuciyarki kyakkyawa ce, halayenki ma kyawawa ne, kamar yadda ke ma kyakkyawa ce.
Ke dai kullum baki gajiya da zolayata.
Sirbajo, kamar yadda sanu suke a daji, to haka ma take faruwa da namun daji. Kullum ƙoƙarin damusa ya yi gudu domin ya samu nama, kamar yadda ƙoƙarin barewa ya yi gudu domin ya tsira da ransa. To kin ga da damusa da barewa kowace sai ta yi gudu sannan ta samu abin da take nema. To kin ga babu yadda za a yi ni da ke mu zuba ido muna kallon junanmu ba tare da mun yabe mu ba, ko?
Wannan haka ne, Giɗaɗo.
Sai ne yau baki damo min fura mai daɗin nan ba ko?
To kai ne ka saba kullum in na dama maka fura sai ka tsokane ni ka ce wai ba wanda ta kai ni iya damo fura duniya.
Da gaske nake, ban taɓa samun macen da ta kai ki iya damun fura ba.
Ni kwa Giɗaɗo, har yanzu ba ku gama da baƙon gidanku ba, har yanzu ba ku gane asalin shi ba.
Wallahi har yanzu ba mu san komai daga gare su ba. Daga an tambaye su wani abu ko da sunansu ne sai ya fasa da kuka.
Kai, hala goɗɗo ɗo kam min anda to o woni, min anda to o vurti ha jotta. Allah dai ya sa mu gane asalinta.
Amin. Yanzu dai mu je ki damo min furan nan in sha ko sai kin
Gaskiya ka fiye zolaya.
Sannu ko? Sannu. Sannu, daure daure. Sannu. Sannu. Yi a hankali. Ya kai kai, dafe nan, dafe nan. Yau to riƙe ni. Riƙe ni, karki zauna. Karki zauna. A hankali. Sannu. Sannu. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya. Hankali, hankali, hankali. Sannu, sannu, sannu. Sannu, use, use, use. Yawwa, to dafe nan ko? Dan dafe nan, ina zuwa ko? Yawwa, to riƙe da kyau. Kar ki zauna fa, ina zuwa yanzun nan. Giɗaɗo! Hai kai Giɗaɗo! Giɗaɗo! Hai zo nan da sauri do Allah. I gudu maza ka je ka tadda malam ka ce izo yanzu nan, wannan bako namu tana naƙuda. I maza, i gudu do Allah. Hanzari. Yawwa, to, to, to riƙe ni da kyau. Riƙe ni da kyau. To, to, to.
To yi miki da hankali. Yawwa.
Baffa, kamar ya haihu ma kenan ko?
Ai ina jin ya haihu. Na ji kukan jariri.
Alhamdulillah.
Na ya haihu ko?
Ai ta sauka. An samu ɗa namiji.
To alhamdulillah.
Eh, hankin tsamu fito.
Alhamdulillah. To Allah mai iko. Oh.
Amin, amin.
Kai.
Ai dama kina magana?
Ka ji magana ko? Kai, a yadda ma kana magana.
Sai Allah.
Ina magana kamar yadda kowa yake yi. Kuma na amfani da wannan ranar ne na yi magana domin na gode muku irin taimakon da kuka min. Kun taimaki rayuwata. Na gode muku, na gode muku. Allah ya saka muku da alkhairi.
To ai haka gode Allah. Abu da duk taimakon da muka yi maka, ba mu yi maka irin wannan taimako ba, ai da Haliku ya shemi maka. Don Allah ci ya shemi maki wannan taimako, ko ba haka ba ne? Ya, to haka gode Allah tun da Allah ne ya sa ya shemi maka taimako. Mu kuma mun ji daɗi da har muka yi maka wani abu da ka ji daɗi, ko ba haka ba ne? Dan mu ba mu san ka ba. Wannan yaro shi ya tsinto ka kamar kobo. A gaban mu ya tsinto ka. Ko ba haka ba ne?
To, har sai ki ba mu labarin yadda aka yi ki samu kanki a cikin wannan al'amari?
Ƙwarai da gaske, domin kuwa ku ne kuka cancanci ku san me ya faru da ni. Ni sunana Karime, ni 'yar ƙauyen Korama ce. Mahaifina ya rasu tun ina 'yar shekara 12. Daga nan mahaifiyata ta auri wani mutum mai suna Malam Duba.
Kai, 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 kai. Meraski. Ah, me kuke yi ba ku tafi bakin kogi ɗibo kun tsaya a nan?
Wallahi muna shaƙatawa ne a nan.
Lalle ba a muku faɗa ne shi yasa.
Na kika bar mana kanwarki Karima?
Wace Karima?
Kanwarki Karima, kina da kanwa ne da ya wuce Karima?
Kai. Kai Mero. Ha! So nawa Mero kike so in faɗa miki ni ba ni da ƙanwa? Ban da ƙanwa, ba ni da yaya, ban da ƙani. Ni kaɗai mahaifina ya haifa a gidanmu. Ba ni da kowa ni nan da kika gani.
Gaskiya abin da kike ba ki kyautatawa. Ai ko ba abin da ya haɗa ku, dangantaka ya haɗa ku da ita.
A ƙarya kike yi. To gaskiya Mero ba kya ji. Na rantse miki ba, wai in tambaye ki mana Mero. Wai daga zaran mahaifin mutum ya auri mahaifiyar mutum, an zo gida da shi, shikenan ya zama mahaifin shi? To bari na faɗa miki, duk wani cikakken ɗa mai asali tunƙaho yake da gidan ubansa ba gidan uban wani ba. Bari in faɗa miki, kuma kowane tsuntsu kukan gidansa yake ba na gidan wani ba. Saboda me? Ha? A kan me? Kar ki sake cewa agola ƙanwata. Yawwa, kan me ake wani kaɗa ni da agola? Ehe.
Amma ke!
Dakata Abula. Haba. Menene riban tashin hankali? Don Allah ku rabu da ita. Kuma Allah ya ba ku haƙuri.
Ka bi ta ko ta ko ina azalimi ba za ta ganka ba. Sandar makauniya.
Ku zo mu tafi ɗiban ruwa.
Sandar makauniya. Sandar makauniya. Sandar makauniya. Ya riƙe ya cika, bai tuna da Rabbi ba. Rayuwar duniya ba ta yi daban da gaibu ba. Komai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba. Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba. Ka iya ka gama, to me bai wakana ba. In ka ɓoye mana, ba ka ɓoye wa Rabbi ba.
Haba Gudidi. Haba Gudidi. Wannan wani irin abu ne haka saboda Allah? So uku yarinya nan tana ɗebo ruwa kina juyewa a cikin robarki. Ni kuma roba ta babu ruwa. A yanzu haka magana da nake miki, kishirwa nake ji saboda Allah.
Ai dole ne ta tsaya ta yi bauta a cikin gidan nan, domin ba ta da maraba da baiwa gidan sarki.
Tunda agola ce a cikin gidan nan. Ungo!
Gudidi, haba Gudidi. Yanzu ke tsakani da Allah Gudidi, ki tuna fa, a kullum fa ƙara girma muke fa. Kullum ta Allah fa ƙara girma muke fa. Ba kya tunanin mutuwa? Wa ya san ranar mutuwar mu? Ko ke za ki riga ni, ko ni zan riga ki, babu wanda ya sani fa.
Kora saniya. Ka bi ta ko ta ko ina azalimi ba za ta ganka ba.
Kenan ba komai. Mutum ce ba karya ba ce.
Sandar makauniya, sandar makauniya, sandar makauniya, sandar makauniya.
Bala gurgu.
Eh?
Kai ne ka aika yaro in zo?
Yi mama, ni ne wallahi, sanda fitowa.
Ya aka yi?
A to dama ai gani ne a bari ya huce shi ke kada rabon wani.
To, Bala, me kake dafawa da har baka so ya huce ya zama rabon wani?
Ai dama so nake yi na aure ki. Ina son ki.
Aure? Ni Bala? Ni za ka aura? La ilaha illallah jama'a! Ni Bala ni? To wallahi ka fara shaye-shaye wallahi. Wallahi na'am.
Dakata, kar ki bashi amsa.
Wai aure na zai yi fa.
Na ji komai, na ce dakata, kar ki bashi amsa. Bala gurgu. Ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ba sa'ar ka bace ba, wannan matar manya ce. In ba ɗan sarkin garin nan ba sai dakaci ko kuma a babban attajiri. Ina kai ina ita, ai ta fi ƙarfinka.
Riƙon mahaukaci ma sai sarki.
Wannan haka yake. Tun da wuri ka rufa kanka asiri, san ka likafa ka kama gaban bar gurin nan. To, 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 menene? Kai bari ka ji in gaya maka. Tun da wuri ka shiga taitayinka, ka fita hanyarta.
To ai gani na ta yi kwantai ba ta da sauri.
Aka gaya maka?
Kwantai! Kwantai!
Ƙaramai.
Kwantai! Kwantai.
Ko ka bar gurin nan ko in maka ihun gardi. Yawwa. Saboda filin su kuwa in gaya maka zancen gaskiya na ingarman doki ne. Don haka maza maza san ka likafa ka bar gurin nan. Wallahi zan maka ihun gardi ko ka bar gurin nan. Zan ɓaska maka kai.
Ba yaƙin mai ihun gardi ba wannan, ai ya fi ƙarfin gardi.
A to a to na.
Katotan ƙauye kenan. Ai shi wannan ba sai kin mishi ihun gardi ba.
Wayo Allah Allah sarki.
Inna mu wannan ai ya wuce gardi. Kato kenan, katon ƙauye.
Ya albarka.
Allah ya isa.
A yabe shi wannan haka yake. A yabe shi wannan haka yake.
Kuma aika bai ya ce wai na zo.
Bar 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 kaki kuma zuwa.
Karime.
Abula, wallahi kaina ne yake min ciwo. Jiya na sha aikin gida na gaji, ko bacci ban yi ba. Yau kuma sau na bakwai ina zuwa kogin ɗiban ruwa. Shi ne ɗan zana ala nake ɗan hutawa.
Hama da mahaifiyarta ko?
Kamar ya hama da mahaifiyarta.
Sai shi za ku kuɓuta daga wannan uban da kuke cikin gidanku. Sai shi za ku ƙwatar wa kanku yanci a cikin gidanku. Karime?
Haba Abula. ‘Yanci kuma? Kar ki manta fa ita duniya fa ba gidan zama ba ne. Akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai yanke hukunci. Kuma daga ƙarshe akwai ranar karɓar sakamako, kyakkyawa ko mummuna. Kuma komin daren daɗewa akwai ranar ƙin dillanci.
Tabbas zancen ki haka yake. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da bawa kan nema kan rasa, ranar da babu lada babu zunubi, babu kuma afuwa, ranar da uwa take gudun ɗanta, ranar da za a sa mumini a aljanna, kafiri da azalimi makomar su wuta. Ya Allah, ina roƙonka da tsarkaken sunayenka da na amintaccen bawanka. Allah ka narka narkon azaba da musiba akan duk wani azalimi mara imani da hama.
Dakata, dakata Abala. Kai ki muguwar addu'a gare su. Domin ko da ba komai mun yi tarayya da su a cikin addinin Allah. Kin ga kuwa da muguwar addu'a ga ɗan uwanka musulmi wanda fatan shirya a gare su.
Rayuwar duniya ba ta yi daban da gaibu ba.
Amin.
Kowai da kyau ya
Allah ya shirye su.
bai guje wa aibu ba. Kasuwar duniya ba ta wuce halinka ba. Ka iya ka gama, to me bai wa kana ba? In ka ɓoye mana, ba ka ɓoye wa Rabbi ba. Ka kashe ka rufe, ba a san waye ganka ba. Sandar makauniya, sandar makauniya, sandar makauniya, sandar makauniya.
Wallahi ni duk na damu wannan kasuwa ya zo saboda bikin da za mu yi a ƙauyen kakanninmu. Na riga na fasa banki na, zan sai sabon alawayo da murzani. Ba na gaya muku ba bikin ƙanin babanmu wanda za mu yi a ƙauyen su kakanninmu?
Ba ta yi daban da gaibu ba. Kowai da kyau ya shiga.
Tabbi. Ani ba zan iya aure a ko'ina ba sai kusa da innata.
Ai shi yasa ki ce wa ɗan Liti kawai ya fito, don na ga ya damu da zuwa, kullum sai ya zo.
Cap! Cap! Wace miki ni zan iya aure a wani garin in ba kusa da innata ba?
Salamu alaikum.
Ni ai wa alaikum.
Ah, Allah 'yan mata so muke a ɗan rage mana hanya.
Zuwa.
Wani yana rage hanya? Da Allah ruwa yake so, kishi ruwa yake ji, kuma dama abin da muke ta Allah Allah kenan.
Au.
Ai da ganin murmushin ki na san ki zaki taimaka mana.
Ya ba shi ruwa.
To masha Allah. Abin da za a yi, bari ni sai in zuba maka sai ka sha ko?
To mu bari mu tafi. Sai kin taho.
Eh, in sun gama sai su Dan Allah kar ku ga innan mu, kun ji.
Amma abokina, kaga abin da na gani kuwa?
Gaskiya kai farar sa'a.
Ba kaɗan ba.
Abin da za a yi, idan mun gama shan ruwa sai mu ce za mu riga ta, sai mu bi.
Allah ko?
Allah. Ya daga haka sai haka. Bari in zuba maka.
To, kai ba za ka sha ba?
Alhamdulillah, dama shine yake jin kishi.
Ni sunana Ligidi, sunan kuma abokina Tanimu.
Sannunku.
Ke me naki sunan?
Hama.
Hama. Sunan mai daɗi.
Hama, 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 hama.
Hama.
A gaskiya kin burge ni ƙwarai da gaske.
Ko?
Wallahi. Hama, hama.
Sai an ji ku.
To abin da za a yi. To ai sai mu raka ta ko, tunda kaga abokan tafiya sun tafi.
Shi kenan ma. Bari ma in taya ki da tulun.
To.
Eh mana.
To ku in daga ina kuke?
Mu daga gabas da gari muke.
Ka bi ta ko ta ko ina a zalimi ba za ta ganka ba. Sandar makauniya, sandar makauniya.
Kin zama ɗauko riga, kin zama ɗauko hula.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam, me haka saka ci ba musulmi ba?
Ya haƙuri, ya haƙuri da Allah.
Kar ka sake.
Ba ta haƙuri, ehe, kar ka sake, kar ki yadda ke kuma, kar ki yadda ki sake kwatanta shi da wa'anda ba musulmai ba, kar ki yadda. Shikenan saboda ya mun wasa, in bai mun wasa ba ke zai yi wa wasa, mm? Saboda ke baki da wanda zai miki wasa shi yasa kike bakin ciki ko?
Ya ma Allah ya baki haƙuri. Wallahi ni ban san da wasa yake miki ba.
Wai ƙanwarki ce ne ita ma?
Ni Allah ya kiyaye, ba abin da ya haɗa ni da ita. Kawai kawai fa saboda ita da babata suna zaune a cikin gidanmu shine dalla malama ki ɗauki karmamin ki ki tafi ko sai kin yi munafurci.
Ashe dai ba ƙanwarki bace.
Ba kanwata bace.
To.
Ba za ni ba, na ce ba za ni ba, ki kama hanya ki tafi abinki. Sai munafurci, ba abin da kika iya sai munafurci, ki tsaya kina sa ido kina munafurci wa mutane, munafuka.
Ashe dai ba ma ƙanwarki bace ba.
Ai ba abin da ya haɗa ni da ita. Za ta zo tana wani kai ma ka daina ba ta haƙuri. In ka zo ka taya ni ɗaukan karan.
Ai ta yi wa kanta ai.
To taya ni ɗauka.
A to menene sai in taya ki ai. Ai ba a hana mu ba da rago fata.
In an yi layya to sai in baka fatar ragon gidanmu.
Ai da gudu ai.
Wai.
Sandar makauniya ba ta kora saniya. Ka bi ta ko ta ko ina an zalimi ba za ta ganka ba. Sandar makauniya, sandar makauniya, sandar makauniya, sandar makauniya.
A'a, sanda zuwa.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya mutanen gida?
Lafiya kalau.
Ya sannu fa.
Madalla. Lafiya dai gun wa ka zo?
Eh, na zo gurin Hamani.
Na ɗan aike ta ne, bari in ɗauko maka kujera ka zauna.
Ba damuwa, zan ma tsaya a nan ai.
A'a, ai ba zai yiwu ba, tuwon girma miyar shanama. Kuma siriki guda ai ba zai yiwu a baka haka ba, ina zuwa.
To ga banza ta waɗi. Kai ta nimu, kai ta nimu, kai ta nimu.
Ashe oganka. A'a.
Kai ta nimu, kai ta nimu, kai ta nimu, kai.
Cila kowa mi ciyar mai ciranin lalata. Buhun barkono kowa ya rungume ka sai atishawa. Kadangaren bakin tulu. A barka ka ɓata ruwa a kar ka an kashe tulu. Muguwar uwa sai bukka baƙin maciji wanda aka fi sani da kumurci.
Bar gaya musu, bar gaya musu daɗin, gaya musu wahalan ta nimu.
Ƙwarai kuwa.
Kirari ya yi kirari. Maganan ka dutse tabbas. Kawai dai cikon maganan ne bata cika ba.
Menene?
To ai mun jaye za ka sa a maganan ai.
Mun jaye kamar yaya?
Ah, to abin da ya ka dai shi ya yi ne, abin da ya madi shi ya bukar, ai dukkan wajen.